Addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka lazimci wannan addu'o'in, da yawa cikin matsalolin mu Allah zai kawar mana. Ya gaya mana, ya ɗauko, ya bugo da kuɗinsa, ya kawo, ya zo ya bayar, ya zauna, ya ce, ya mana nasiha, sai ya ce a matsayinki na ya mace, kar a zo a samu matsala a ce yau a matsayinki na ya mace kin zo yau darasi, gobe ba ki zo ba, yau ki zo ba ki zo ba. Ya kamata yadda masallacin nan aka gan shi ya cika dam, a same ku haka a dam, a nitse, masallaci ya cika da mutunci da kima, yadda za ku amfana da abin da ake karantarwa. Dan Allah ku yi masa adalci. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Ku yi masa adalci, ku ji tsoron Allah. Haka ya faɗa ko haka ya faɗa ba? Da ashe dama cikan da ake yi a masallaci ba cika ba ce na jin karatu, cika ce na raba abinci. Saboda abin da kuka yi last time, ni kan ina ba da shawara, ko akwai abincin da za a raba a majalisin nan, kar a raba shi. A kai majalisu da yawa da aka samu mabukata wanda suke zaune, a bi gida gida a raba musu abinci. Ni wannan ita ce shawara ta, a bi gida gida a raba musu abinci. A nan last year bana nan, bana manta, na yi tafiya na je Birnin Kebbi. Kafin in dawo, a wannan sai majalisin haka aka yi wani rututu fada, sai da aka rufe sai masallacin nan aka rufe. Yau a ce an yi rasuwa, ko ba dan komi ba, ba za mu sani wannan gawa da ya kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga gawa wanda ba na musulmi ba ya tashi. Gawa ne aka ɗauka wanda ba na musulmi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mutunta gawa haka ya tashi. Amma gawa a cikin masallacin da muke, an kawo gawa, ku zauna kuna tura-tura da maza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dole a riƙa zagi mu wallahi, don wannan hali da aka yi ba bambancin wannan hali da na dabbobi. Ba abin da ya bambanta wannan hali da na dabbobi. A ce kina azumi mace a watan Ramadan, an yi rasuwa, mata sun fita, an yi sallan gawa an gama, maza ba su ɗauki gawa sun fita ba, ba a gama ture-ture a ƙofar masallaci an fita ba, ki tura maza ki ce wai an ce wai a kama layi a zauna a gaba. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai aiki mata, wallahi akwai aiki, bai zo bai wuce ba. Sai ki duba ki gani, a Bauchi fa muke, a birni muke, ba fa a ƙauye ba da karatu bai iso mana ba fa. A birni fa muke fa, a birni fa inda kowane second ake faɗan Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Every second of our life muna ji a rediyo, muna gani a waya, muna gani a TV, ana mana live muna gani. A ce mana Allah ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ki kasa haƙuri kina tura ture abincin da baki san an kawo ba, kamar ke kike kawowa. Abincin da za ki zo a zo a kawo, ki zo ki yaudara a kai, na mutum ɗaya za ki ɗauka, ba za ki ɗauki na wannan mutum ɗayan ba, ki zo ki ɗauki ne na mutane biyar. Mata su zo su tara 'ya'yansu da zuri'a, ta ƙwace na mutane na haramun, kina tafiya da shi tunda ba hakkin ki ba ne, ko ba shi ne ba? Dan Allah wannan abu bai baku kunya ba? Ni na imani da Allah, har da wacce ta yi a cikin kuma tana jin kunya. Wannan ba abun kunya ba, gawa a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ya rabbul izzati, ya malikul mulki, ya zulal wal ikram. Wannan dalili ya sa yau za mu yi darasi akan mu'amala, za mu yi darasi akan mu'amala. Wannan yana da cin abin da yake ba wa mutane wahala a rayuwa, wanda idan baki iya mu'amala ba, yadda Allah subhanahu wa in baki iya mu'amala ba, to wallahi kin fita daga ma kusan ma jinsin dan adam, akwai matsala a rayuwarki. Mu'amala ne yake sa ni Juwairiya in san waye Malama Zainab, Malama Zainab ta san waye Juwairiya. Mu'amala, sanin mu'amala yake ƙara mana haƙuri da juna. Sanin mu'amala yake sa mu san idan mutum ya yi daidai ko ya yi ba daidai ba. Sanin mu'amala yake sa mu zama masu juriya, masu haƙuri da mutane. Mun ga Qur'ani abin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi, Allah ya ce mai innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hulk, yana da mu'amala mai girma, mai girma, yana da haƙuri, yana da tausayi, yana da considering mutane, ya san ya kamata. An tambaye Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, menene halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ce Alqur'an, Qur'ani ka cokar ɗinta. Kina zuwa majalisin da ake karatun Alkur'ani amma ba kya koyi da shi. Kina zuwa majalisin da ake karatun Alkur'ani, ranar na faɗa ai, kina zuwa a nan gurin ana gama karatu, kina ajiyewa a cikin masallaci, sai ki ɗebi abin da kika saba ɗiba ki rataya, kuma sai ki arshe. Ban gaya mana ranar ba? Da gaske ne ai, ni ban zo ba, bana nan, bana nan.
Amma wannan hali namu kan wannan hali naku akwai matsala. Yana da wahala mutum ya mu'amalance kowa 100% a rayuwa. Mun gane? Saboda halayya sun bambanta. Zai yi wahala a ce duk lokacin da na zauna da Malama Zainab, ta zauna da ni Juwairiya, a ce duk halina ya mata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka ni ma Juwairiya ba zan taɓa zama da Malama Zainab a ce yau halinta 100% ya yi ba. Dole wani halinta ya mun, dole wani halinta bai mun ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulli yau mu riƙa tuna halin mutum na kirki, mu daina tuna mummunan halin mutum. Idan kina da miji a rayuwa, za ki riƙa tuna halayen shi. Ba yanda za ki zauna da mutum duk bakin halinsa, a ce yau kin zauna, a ce wai bai samu wani alfanu a rayuwanki ba, ke ma bai samu alfanu a rayuwarsa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata bawan Allah ya taɓa zuwa ya sami Sayyidina Umar, wata ran ya kawo karan matarsa, yana zuwa sai ya ji suna the same problem da ya kawo, the same problem da ya sake zuwa ya ji a gidan Sayyidina Umar. Sai sumsum ya tafi. Da ya Sayyidina Umar ya fito ya ce, an ce wannan ne ma kaza kaza, aka ce ai ya tafi. Ya bi shi, me ya sa ka tafi? Ya ce abin da na zo da shi shine the same thing na zo na samu. Ya ce eh, saboda tana dafa mishi abinci, tana ɗauke mishi kewa, tana ɗauke mishi sha'awa, tana kaza, dinga ƙirga halayyanta na kirki, yana haƙurin zama da ita. Of course tana da alkhairi. Mun gane wannan? Duk namijin da ya kasance yana haƙuri da wannan, ai ba zai saki da wuri ba. Haka ke ma idan kin san ya baki gida, kullum ni abin da nake dubawa, idan na duba mijina ya ɓata min rai, da farko sai yanzu ba ko ba komi ya sanya min leman aure. Ko ba komi ina yawo a leman aure, wallahi mutunci ne da kima da daraja. Abu na biyu, ba na biyan kuɗin haya ni, ba na biyan kuɗin haya. In ma gidan haya nake, mijina shi yake biyan kuɗin hayan. Balle alhamdulillah ni ba na gidan haya. Wannan arziki ne. Idan kuwa na koma gida yanzu, misali na yi taurin kai aure, kin san zai za mu je mu yi tarayya ne da jikoki ko da wasu abubuwa. Haka ne? Ko ba komi, ko ba komi zai kawo abinci, ko da daɗi ko babu daɗi za mu ci. Ko ba komi na san ni ne zan ba da command a gida a dafa. Haka ne? Ko ba komi na san ni za a kawo a ce a kira matar gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba komi zan yi sallah a ɗakina, na san a nutsuwa a ɗakina ba wanda zai ɗaga ni. Ko in kika duba ni'imomin aure da yawa, wallahi ni'imomin aure, idan kika duba ni'imomin aure, wallahi ba mu san mu ƙirga shi ba. Wannan kawai in kika duba ya ishe ki. Mata nawa ne suke kallon maza su ce musu su sake su, yau a sake, a yi saki, gobe a yi saki, jibi a yi saki, ya ce a yi saki, amma duk lokacin da aka sake ki kuma ya zama masifa. Haka ne? Wallahi yau mijinki kuna zaune da shi yana walfa ki, yana dukanki, ran da aka ce ya kwanta ya mutu, sai ki ji gwamma ne dawo yana dukanki, saboda ni'ima ta aure. Ai ba mace mai hankali da za ta zo ta zauna a rayuwanta a ce bata da aure. Wallahi babu mace mai hankali da za ta yi wannan. Mun gane wannan? Ke kin sani a rayuwa, ko ba komi idan kina da aure, yau a zo a ce kina da aure da mutuncinki, yau in an zo ba ki da aure, ki tambaye zaurawa inda ake wahalar zawarci yanzu. Ki tambaye zaurawa ki ji labari yadda ake wahalar zawarci. Ko ba komai wannan zai zo miki da kare da doki da waye za a zo, na kirki ya zo, na banza ya zo, duka haka za a zo miki, a ta zuwa miki. Kukan da suke shine sai kaso 10 sun zo miki, da kyar zaki samu kaɗo ɗaya mai lafiya bai neme ki da lalata ba. Da kyar, da kyar zaki ga mutum ya zo bai neme ki da lalata ba. Ki ta kuka ki rasa yadda zaki. Muna gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa wata rana DW suka yi wani interview da ni a wannan Ramadan ɗin ne ma, bana mantawa. A wannan Ramadan, a farkon Ramadan ne muka yi interview da su. Suka ce a faɗa irin wahalan da zaurawa suke sha akan topic din, ai a faɗa irin problem da zaura suke fama, musamman a cikin Ramadan. Na ce muna da zaura kashi kashi, ai zaura ba iri ɗaya ba ne. Muna ganewa? Akwai bazawara mai neman na kanta, wanda wannan bazawaran a gidan mahaifinta ma ana shakkanta da tana da abin kanta. Akwai wannan ko? Akwai bazawara, takurarriyan bazawara wanda wulaƙantacciya ce a gidansu. Akwai bazawara 'yar iska wanda ita maza ne suke bata. Haka ne ko? So muna da zaurawa iri-iri, kala-kala. Ita wannan mai neman na kanta tana da business, tana da sana'a, za ta je ta neman na kanta. Muna ganewa? Za ta, to saboda haka auduganta tana da shi, hijabinta tana da shi, man shafawa, faudanta, komi tana da shi. Wannan ko ba su ma da kuɗi a gidansu, idan ta koma a takura take, wurin kwana sai ya gagare ta, abinci kullum sai an mata gori, kullum sai an mata gorinsa wallahi.
Mahaifiyarki ne da mahaifinki, amma sai ki ga karan tsana da za a dora maka da kanne a dora da Allah yaya in muki bar mana abinci kaza kaza, sai ki gwammaci ki koma wannan gidan da ake walfa ki, ciwon zuciya ya kama ki. Daga wannan ne wasu suke bibiyan bokaye da yan tsubu. Ba shine ba? Wannan kuma tana zaune ba za ta taba iya rayuwa ba. Da wannan ne maza suka samu, saboda ke rayuwarki ba ki da shi, baki kuma yi haƙuri ba da sha'awarki, baki kama kanki ba. Kowane namiji kin zama kawai sha sha sha. Kowane irin namiji ya zo kawai zai kai ki, ya baki 5, ya baki 10, kin samu business. Ko ba haka ba ne? To wannan ya ishe ki kina zuwa kai. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin lissafinsa mai suna Madarijus Salikina. Wannan littafinsa ya faɗa a ciki, ya ce ya kasa mutane daban-daban da halayyar mutane daban-daban guda takwas a cikin wannan littafin. Kuma a nan za ki ji ɗaya daga cikin halayyanki. Dole in ji nawa halin, dole malama ta ji nata halin, dole kuma wannan al'umma da muke tare sa a ji wannan halin. Na farko, mai ɗabi'an alade. Akwai ɗan adam mai ɗabi'an alade. Ya ce duk nau'ukan abinci masu kyau najasa yake ci. Haka alade ko yake ko? Haka alade yake? Duk nau'ukan abinci za mu ga abinci, rago zai ci mai kyau, akuya za ta ci mai kyau, kaji za su ci wanda yake doron ƙasa, a kan ƙasa mai kyau za su ci. Amma shi alade kwata yake shiga wajen datti ya je ya ci abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yanda kika yi da shi, duk yanda kika yi da shi, wannan wurin zai koma ya je ya ci wannan mai dattin. Muna ganewa? Wannan ya nuna mana cewa akwai mutane masu haka, duk yanda halal take haram za su ci. Duk yanda halal take su haram za su ci. Mun gane wannan? Ba yadda zaki da su, jininsu, fatansu, jikinsu ya riga ya ginu da haram, saboda iyayensu sun yi mu'amala da su da maniyi na haram. Mun gane wannan? Sun ciyar da su haram, sun shayar da su haram, sun yi wayo a haram, sun waye gari a haram, suna mu'amala da haram. Yau idan muka duba muka gani society da muke ciki yanzu a Najeriya da muke ciki, har in ka ce za ka yi gaskiya ka ji tsoron Allah ma, ka shiga uku. In kin ce za ki gaskiya ki ji tsoron Allah ma ko, wallahi to kin shiga uku. Wani irin shiga uku zaki yi? Sai ki gane mai gaskiya, saboda tsabar ragen ba a saba gaskiya ba. Har wani kirari ake mana Najeriya da idan aka ce miki yar Najeriya, dan daga Najeriya wallahi zuwa Turai ana respecting ɗinmu sosai, respecting ɗinmu yake. Yanzu kuma in aka ce ɗai kai ɗan Najeriya ne, aka za zuwa miki wani irin thoroughly check up, ba ga manya ba, ba ga ƙanana ba, ba ga masu office ba, kowa ya gurɓata, kowa ya gurɓata. Mu sani cewa faɗin Allah ba zai taɓa tashi ba wallahi. Yadda kika sani dole za a bincike ayyukan ki ne, dole ki sani. Yau muna zaune, mata nawa ne a cikinmu muka taɓa zama mu tambaye mazajenmu cewa ina suke samun abinci su kawo mana? Ba za ki tambaya ba. Abin da kike murna, ni na san da in an ce mijinki Allah subhanahu wataala ya bashi wani ɗaukaka, Allah ya bashi ɗaukaka, farkon hankalinki da zai tashi shine ko Allah ya taimake shi ya kawo muku halal. Hankalinki na tashe domin an ɗaura masa nauyin da zai zama tashin hankali a rayuwarku. Amma yanzu daga dangi zuwa makota ana zuwa, wa mun zo miki barka, wallahi wallahi mun zo miki barka, ashe dai mai gida ya samu karuwa, ya samu karuwa, karuwa. Kina zaune a ɗauko gold a baki, baki san inda aka samo gold ɗin ba, ki karɓa kina murna. Ba za ki taɓa tambaya ba, za ki bincike akan ibadarsa ba, ba za ki bincike me yake ciyar da ku ba, ba za ki bincike akan ƴaƴanki. Mata nawa muke da su yau ƴaƴansu su je su sata su zo su kawo? Ba society kenan ba. Idan ba irin society da muke a ce gawa na kwance, wallahi ni sai in koma gida ma ba zan iya jin tafsirin ranan ba. Amma haka kawai kuka tsala wa Malam Muhyiddin ƙarya, kuka masa ƙarya kawai, kuka masa ƙarya, kuka ce wai ya ce wai a zo gaba. Ina zai samu abincin da zai baku? Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne shi? Ta ina zai samu? Yana fama da danginsa shi ma, da yana fama da iyalansa. Fi sabilillahi mu ji tsoron Allah mata. Wannan kwaɗayi shi zai kashe mu wallahi, shi zai lalata mu wallahi. Kwaɗayin nan da muka gani, wani irin kwaɗayi ne wannan? Wani irin rayuwa ne? Dukkan mu nan da muke da shi, wallahi Allah ya yi mana ni'ima na ƙwaƙwalwa, na musulunci, na lafiya, na lafiyan gabbai. Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Ba mu gode wa Allah ba sai yaushe? Yau kina zaune ke ba barauniyar ba, amma barauniyar zaune, wai ke dillaliya. Duk kayan satan Bauchi a wurin ki ake dire shi. Banda muguwa ba, an siyo waya, waya miliyan 2 da wani abu, an sato an kawo miki. A ta samu ne, wai ke kike cewa barawo ta samu ne? Uwar barayi. A ta samu ne, eh ta samu. To nawa zaka siyar min da wannan?
Wannan ke ma kin san mai tsadar ce, kaza kaza kaza. To 2,000 ba su suke yi ba, wayan miliyan. Shi kuma da yake maimakon ki taimake shi, zai ɗauka ne ya ja ya sha wiwi kawai akan 2,000 na yana nema by hook or by crook. Kusan shaye-shaye baya tafiya sai da sata. To komin ka zai kare. Eh, maimakon ki zauna ki kira shi ki masa nasiha, ba a san addu'an wanda Allah zai karɓa ba. Ki kira shi ki masa addu'a, ki gaya masa magana na gaskiya, mu san me muke ciki. Ƴaƴanmu ne muka haifa yau, ƴaƴanmu ne za mu haifa. Mu duba irin wannan masifa, mu tura su su je su ne 'yan daban siyasa. Ƴaƴanmu ne na cikinmu. Wayannan kuma su da suke musu nan, wayannan 'yan siyasan karfa, ki duba ƴaƴansu, duk mutane ne. Ƴaƴansu mutane ne. Idan taimako ne saboda Allah, su ɗebi ƴaƴanmu mu ma su sa su a makaranta, su ba su ayyukan hannu. A Najeriya ne kawai zaka ga yaro da ƙarfinsa, yaro ya iya, yana da fasaha Allah ya bashi, yayi abubuwa condemning ɗin shi. A Najeriya ne ba a so a ɗaga shi ya kai wani wuri saboda kar ya zama mutum, sai mu 'yan Najeriya. A Najeriya ne kwakwalwarmu za a kawo slot ɗin makaranta a ba mu, mu ma kuma talakawan a ɗauka a ba mu, ki ga mun ɗauka mun sayar saboda naira 10,000, 20,000. A Najeriya ne za ka samu kuɗi, maimakon ka wadatar da 'ya'yanka a makaranta, ka wadatar da matanka, ɗan wahalan da ake samu a ɗan yi walwala. A Najeriya ne daga samun kuɗi ga wani wahala a gida sai ka ɗebo aure. Sai ɗan Najeriya. In kina neman wannan, sai wannan shine ɗabi'ar mu da mu'amalar mu. Sai a Najeriya. A Najeriya ne da hankalinka matasa, da hankalinmu da lafiyarmu, muna nan muna ji, da ƙarfinmu da za mu buɗe gona iri-iri mu je mu yi sana'a iri-iri mu koya. Wallahi da babu gwara ba daɗi. Da babu gwara ba daɗi. Sai a Najeriya za a ɗauka a kama hanya, wai a ɗauke ka, wai a zo kawai sai wani mai kuɗi yana baza babban riga, wai muna tafiya kamar dabbobi, wai ana tafiya mota, wai ana watsa mana kuɗi kamar karnuka, ana taka mu, ana harbe-harbe, ana zuba mana tear gas. Ƴaƴanmu matasa, ƴaƴanmu matasa. Kina kallo, ai ni yaro na yana bin wannan ɗan takarar gwamna kaza, ɗan takarar shugaban ƙasa, a'a, yana bin ɗan kaza kaza. For how long are we going to be doing that? For how long? Wannan ba halayen alade ba? Inda Ibn al-Qayyim ya faɗa, wannan ba halayen alade ba? Idan ba alade ba, wa zai yi wannan? Tsakani da Allah, fi sabi, ai wannan kawai halin alade ne ƙarara kina ganin sa. Ba zai ci mai kyau ba sai ya ci mummuna, ga halal kana bin haram. For crying out, for how long za mu tafi irin wannan? Ba za ki taɓa ki zama ki wa yarinyar ki nasiha na gaske ba. Yarki ne, uwa ce, kina zaune kina gani a ɗauke ta a mota a tafi lalata da ita don kawai za a baki abin da zai ƙare yau yau. A mutuncin ya mace da kimar ya mace da darajar ya mace, yaushe za ki zubar da mutuncin ki da kimar ki? A ce za a ɗauke ki a mota a tafi da ke, ta zubar da duk abin da za a baki na duniya da abin da yake cikin duniya, ya ci ki ba da jikinki akan wannan? Fi sabil, duk mun gurbata. So idon mu baya gani, ba ma gani, we don't see, we don't see. Ke kina gani idan muka zauna muka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ba zai buɗa mana ba? Saboda mun rena, ba mu yarda da Allah ba. Mun rena ne, ba mu yarda da Allah ba. Idan Allah zai baki, Allah da kansa ya ce, "La in shakarta la azidannakum." Idan kuka gode, Allah zai ƙara muku. Wani irin godiya? To alhamdulillah. Godiya fa a mataki uku ake yin ta. Ko kin ki ko kin so, dole ya cika wannan sharaɗin na godiya. Ki faɗa da harshe, zuciyarki ta ɗauka, ayyukanki ya ɗauka. Wannan shi ne. Yaya kike gode wa Allah ya baki idon gani baki biya ko sisi ba? Ya kike gode wa Allah ya sa miki numfashi, ya sa miki kunne? Ya kike gode wa mechanical aspect ɗin jikinki, yadda ruwa yake tambaya, koda ya aiki, hanta ta yi aiki, huhu ta yi aiki, jini ya bi daban, ruwa ya bi daban a jikinki? Ta ya kike gode wa Allah? Ta saban Ubangiji da zina shine kin gode wa Allah? Ai dole ki tsara wannan gabbai da Allah subhanahu wataala baki. Shine me? Ba za ki halin alade ba. Ya zaki tsara mutuncinki da kimarki, domin kina jin kunyan Ubangijin nan, wannan Allah subhanahu wataala da ya halice ki, ya miki dukkan wannan ni'imomin. Kina jin kunyan Allah, ba za ki iya irin wannan abun ba. Wannan shine kin gode wa Allah da ni'iman da ya miki. Wannan shine godiya wa da ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki.
Amma godiya da ni'iman Ubangiji ne ki zo ki zauna ana rabo, ki kasa bin layi, ki ɗauki na wata. Ran da baki samu ba, kina godiya ga Allah cewa ban samu ba, eh, ban samu ba, Allah ne bai yi rabona ba. Shi yasa idan aka ce ayi tawassuli, wallahi wasu ba sa sanin ma me suke tawassuli da shi. Ai an yi taɗin, an yi labarin magabata, wasu magabata da suka gabata, su su uku sun dawo da daddare wata rana. Sun dawo da daddare wata rana, suka shiga wata kogo, suka kwanta a kogon. Can suna cikin kogo su uku, dutse babba ya gangara ya faɗi ya rufe su. Dutsen kuwa ke mutane, in an ce mutum nawa ne ma ba za su iya turawa su fita da shi ba, balle su su uku. Kawai tunanin da suka ce, banda Allah Maɗaukakin sarki ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan wurin sai Ubangijin da ya isa. Wa ya isa ya fitar da su daga wannan banda Allah? Kin ga lokacin ko? Kin tuna Allah lokacin? Sun tuna Allah lokacin. Wallahi duk yanda kika, in ba Allah ba ne a gaban ki, akwai matsala. Ɗayan sai suka tuna cewa bari su duba aikin da suka yi within themselves, sun san tsarkakakken Allah ne, aiki ne wanda Allah zai duba ya jibanci al'amarin su akan wannan. Sai ɗayan ya ce, ni ina da iyaye guda biyu, uwa uba. Yana nemo abinci ya kawo musu. Ya san cewa duk abincin da baya ɗaukan kuɗinsa ya fara ba wani sai iyayensa, baya ɗaukan abinci ya ba wa ko iyalansa ne ko wani ya fara ci sai iyayensa, sai sun ci sun masa wannan albarkan. A wannan ranan ya dawo ya makara, dare ya yi, ya zo ya nemo nono ya kawo ko madara, ya same su riga sun kwanta sun yi bacci. Ya zo ya zauna a gabansu da madaran a hannu suna bacci. Yana jin baya son ya tashe su tunda sun riga sun kwanta, amma yana jiran yaushe za su tashi ya ba su wannan madaran su sha. Ana nan har aka kira sallan asuba, sai da ɗansa ya fito garin irin gwaramiyan nan ya ɗan taɓa kafansu suka tashi, ya ba su suka sha kafin ya tashi. Ya Allah, idan na yi wannan abin don kai ne, ka sani, ya Allah ka buɗe mana wannan kogo. Kogo ta buɗu inda wani ba zai iya fita ba. Ɗayan ya ce, ni ya Rabbul Izzati, ka sani ina da wata 'yar uwa na jini, wato kamar cousin ɗinsa oso, yana da wata 'yar uwa. Wannan 'yar uwa ina mata soyayya irin na zina, soyayya irin soyayya da ɗa namiji zai yi wa mace irin na zina. Ya ce ya taɓa attempting zina da ita, taƙi. Sai aka samu fari, aka samu fari. Lokacin da aka samu wannan farin, aka samu matsala. Me ya faru? Sai ya kama hanya. A lokacin sai ta zo wurin ɗan uwanta, don ta san Allah ya hore musu, su ba su da shi, tana neman dinari 120 ya bata. Sai ya ce zai bata dinari 120, sai ya amfani da wannan. Ba haka ake mana ba yanzu? Kina zawarci sai an yi zina da ke. Kin tafi kasuwa kina neman ragin kaya sai an yi zina da ke. Mata da hijabi da niƙabi, don wulakanci a kama ki a kasuwa kin yi sata, CCTV ya kama ki. Ba yana so using opportunity ba, sai ya ce zai bata wannan dinari 120 din, amma dai zai zina da ita. Ba yadda za ta yi, ga wahalan yunwa, ga waye, ta rasa yadda za ta yi. Ya zo ya samu galaba a kanta, daga shi sai ita, sai Ubangijin da ya hallace su. Ya samu galaba wanda zai iya yin komai da ita. Sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wannan position ɗin ya mai da sha'awan, ya ji tsoron Allah, ba zai iya keta alfarmarta ba, ya sauka ya tashi. Ya ce, Allah, in na yi don kai ne, Allah ka sani. Sai ƙofa ya buɗe. Na uku ya ce, Allah ka sani, wasu sun zo yi min kwadago, sun zo min kwadago, na biya su dukkan su hakkinsu, saura mutum ɗaya tak. Da ya tafi bai zo ya karɓi hakkinsa ba, kuɗin hakkin nasa bai ajiye ba, sai yana juya masa. Ya samu bayi da shi, raguma da shi, shanu, raguna, abubuwa ya tara masa. Ana zaune, bayan 'yan lokuta mai tsayi haka sai ya dawo. Yana zuwa sai ya ce masa, na zo ne akan ni ne wane wanda na maka aiki baka biya ni hakkina ba. Sai ya nuna masa ya ce, gashi nan dukkan wannan garki da aka tara, wannan ɗin nan gabaki ɗaya duka naka ne. Ya kalle shi, na wanda ya ce naka ne, na wanda ya ce naka ne. Ya ce to gara shi, gara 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 kawai ka tafi. Yana tafiya na juya ba, ko hakki ɗaya bai ɗauka ba na wahala a kansu, na shayar da su, na ciyar da su, bai ɗauka ba, tunda hakkinsa ne kawai ya bashi ya tafi. Allah, idan na yi wannan saboda kai ne, ya Allah ka sani. Kogo ta buɗu, suka fita. Ki binciki kanki yau, wani aiki kika yi don Allah? Na rantse mana da Allah, akwai da yawa a nan, na rantse da Allah in aka bincike ki ba aiki da zaki samu guda ɗaya kin yi don Allah, babu shi. Majority. Wanne ne zaki don Allah?
Mu tsira da azumin ma mana. Sallan ma waye ce mana an karɓa? Wannan bai ishe ki masifa ba? Baki san ina zaki mutu ba, baki san yaushe zaki mutu ba. Baki san ina zaki mutu ba, baki san yaushe zaki mutu ba. Tsakani da Allah, wannan bai ishe mu tashin hankali ba? Kullum kenan mu ai ta nuna mu ku ba. Wallahi ni wannan abun yana mun wani iri, yana mun wani iri. Ai ta nuna mu duk wani fitsara da rashin kunya, wallahi mun iya shi. Ƴaƴanmu ne za a tafi, in kika ga yarinya bazar bazar da cingon ba ta yi gaisuwa ba, sai a ce yarinya Hausawa ne ko eh yaran Hausa Fulani ne ai. Saboda su kabilu ba haka tarbiyyar su take ba. Namiji ne zai je ya auro kabila yau ya wulakanta ki saboda ita, saboda halinki. Yana magana ɗaya kina mai da goma. Hakuri da juriya na training ɗin zama a gidan miji ba mu da shi. Uwa ce, uwa ce namu na Hausa Fulani za ta kalli ƴaƴanta ta ce namiji goma ba uba goma ba ne. Ki je wa yake yi namiji goma ba uba ba ta yi ma ƴarta training ɗin zama a auren ba. A koro mu, mu ne masu jerin aure 20, 30. Sai mu yawon gidan bokaye, ga su nan muna yawon gidan bokaye daga wannan bokan zuwa wannan bokan. Tsakani da Allah, ba za mu gyara wannan halayya ba? Tsakani da Allah, is it not high time mu kaskanta da kanmu, mu ji tsoron Allah cikin al'amuranmu? Anya abu ne ya ce akwai mai ɗabi'an kare ya iya handama da babakere. A cikin ɗan adam akwai mai ɗabi'an kare ko babu? Mai hadama da babakere. Idan an yi magana yanzu aka ce kai ba mu yi sa'an shugaban ƙasa ba, ba mu yi sa'an gwamna ba, ba mu yi sa'an ɗan majalisa ba, ke kin manta naki wanda ake ba da cefane a matsayinki na uwar gida kike babakere a kai, ki handame karkaf ki ɗauka ki ce bai bayar ba. Kin manta asirin da kika je kika rufe miji a cikin kwalba, ba iya ciyar da uwarsa, ba iya ciyar da ubansa, ba iya ciyar da danginsa. Idan ya ganki ya ga kamar ya ga mala'ikan mutuwa yana yi kamar zai faɗi, kin kama shi kin banke shi a cikin kwalba. Kin manta da wannan babakeren? Kin manta da shi? Ko ba shi ne ba? Nan aka zo lebura ne, kina lebura a nan, kina lebura a kina lebura, an zo an baki kuɗi, kina sai da abincin leburori, kuɗi aka baki, ga almajirai nan ki yi abinci ki ba su sadaka da Ramadan. Kin kwashi kuɗi baki ba wa almajirai ba, kin tafi kin dafa kin ba, kun ci haramu. Naku ne? Naku ne? Ba ku ji kisa mutumin nan da aka yi ba ne, ya ɗauki takalmi ya harba wani yaro a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana kai kai waye ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su, ya ce wannan yaro da kuka gani akan dabino ne da mahaifinsa ya ci, yana wucewa, yana wucewa ya ɗauki dabino guda ɗaya da ya faɗi, bai shi ba mai gona ba, bai ce bai mai gona ba, ba izini, ya ɗauki dabino ya ci. Da maniyin wannan dabinon da ya ci na haramu ya je ya sada uwar, shine haka, shine yake burburi haka. Yaran mu nawa ne burburi? Ke in an shaƙe mijinki yau addu'ar jima'i ma ya iya? Ya ciyar da ku haram, ya shayar da ku haram, yara duk sun zama barkate barkate. Babakere. A masallaci za mu zo sallah, wurin da ake kunya. Allah ya ce masallaci gidan wurin bauta, masallaci wurin bauta, amma a masallaci ake satan takalmi. A masallacin kana sujada ake zare maka waya daga aljihu. A makabarta ma an ɗauke balle. Imani babu, tsoron Allah babu. Wani irin rayuwa ne muke ciki? Wani irin ɗabi'a ne wannan? Ku gaya min ɗai ina bambancinmu da ɗabi'an dabbobi. Yanzu da wani zai zage ki ya ce kina yi kamar dabba, sai ki jawo shi. Ba ƙarya ba ne ba. Hankali ya fita daga siffa na mutane ya koma wani abu daban. A hakan ma fa dan mun gode wa Allah akwai ni'imar musulunci ne fa. A hakan fa muna gode wa Allah akwai ni'imar musulunci ne. Yaushe za a yi? Mu duba society da muke ji. Da in an faɗan ambaci sarakuna, hakimai, ana shakka su, suna faɗan magana ɗaya na yi. Kwaɗayi duk ya zama damuwa yanzu. Malaman mu kwaɗayi duk ya zama damuwa. Wani irin rayuwa ne? Mata damuwa, maza damuwa. Wani irin rayuwa ne wannan? Yau in aka je ana neman malami jiki na bari, amma kwaɗayi yanzu. Tsakani da Allah ba za mu ji tsoron Allah wannan halayya namu ba? Abun fa is all round, ba fa abu ɗaya ba ne, ba fa ɗaya ba ne. Mijinki kin aure shi tun kuna fama ba ku da komai, akan kwaɗayi ya sake ku da yara 20, 30, ya tafi wurin wata a ɗaki saboda suna cin kwai, ya zubar da hakkinsa saboda kwai. Ba haka ba ne ba?
Tsakani da Allah, fi sabilillah, yau mun dawo saboda tsabaragen tarbiyya irin namu. Wannan abin kullum na faɗa ya gama lalata mu. Wannan malami ya zage wannan malami, wannan malami ya zage wannan malami, ƴaƴa malamai su zage wannan, wayannan ɗalibai su zage wannan. Wannan shine ci gaba? Babu haƙuri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu? Haka ya karantar da mu? Tsakani da Allah, wannan tarbiyyar musulunci ne? Wannan karantarwar musulunci ne? Wannan karantarwar ɗalibai ne? Wannan wani irin rayuwa ne muke ciki? Ana Allah Allah ga wanda zai kuskure guda ɗaya a danna masa, a fito ko ka kafa kyamara a gaba kai ta faɗa ana kaza ana kaza. Wallahi mu yi ƙoƙari mu tsirata da kawunan mu daga masifa ta jahannama. Wallahi mu yi ƙoƙari mu tsirata da kanmu daga masifa ta jahannama. Kullum ina faɗa, opportunity da kika samu shine yanzu, an jima baki san me zai kaya ba. Na ku ya ce mai ɗabi'an bera kullum a barna, mai ɗabi'an bera kullum a barna. Wata mata duk yadda kike da ita sai ta yi sata, wallahi sai ta yi sata, duk yadda kike da ita sai ta yi sata. Kwai ɗabi'an bera ga barna. Idan ba barna ba za ki faɗa da miji ki kwashe kayan miji ki ƙona. Idan ba barna ba kishiyanki za ta yi abinci ta sa ki je ki fitsari ki zuba mata a miya. Idan ba barna ba za a zauna da ke tsakani da Allah kawai ki je kawai ki yaga mata kaya ki sa scissors ki yayyanka. Wai ke kishi bakar hasada muguwa. A ɗauka kuma don wulaƙanci a kai gidan boka. Banda lalacewa ba. Wannan ina jin a wani majalisi ma jiya sai da ba da wannan labarin. Akwai uwa ce wanda ta yi naƙuda ta riƙe ciki tun yana wata yana digon mani ya zama kwayan ji, ya zama kwayan ji, ya zama kwayan tsoka, aka hura masa rai. Ta sha wahalar naƙuda da goyo. Yarta bata aihu ba shekara 7 ne ko 8. Ta ce wa mijin da Allah ko mai magani bara a je a gwada kaza kaza kaza. Miji ya ce su je. Ta ɗauki mota uwa ta ɗauki yarta suka inda suka je suka faka ba za su iya getawa ba. Suka hau mashin aka geta. Suna zuwa ta shiga ɗakin boka. Allah ya sa yarinyan ta san tauhidi, ta karantu. Ita Allah ne a gabanta, ta yadda Allah ne mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Allah ne ubangijin da ya isa. Me ta yi? Ta zauna suna shiga sai kaɗa wani abu kawai sai ta kun zo ne, eh kaza kaza. Ta ga ɗaki da ya barkatai fa ba kanta. Ɗakin boka sai an gaya miki ne? Eh, sai kun san boka da iri iri ne, akwai na zamani. Yan zamani su suke amfani da waya. In baki da kyau ba, masu maganin musuluncin nan ma da yawa, in baki da kyau ba, ba za ki gane akwai boka a cikin su wallahi. Sai kin yi da gaske wallahi. Wayan nan da kika za a ɗauka, wayan nan kawai za a buga miki ƙasa a waya. Ƙasa da kika sani, start reading a waya. Har group ɗin bokaye akwai shi a waya. Idan baki sani baki sani. Tsabaragen kwaɗayi, ko da kuɗi aka ce ana rabawa kina nan ki daddanna masifa da daddare ai ta minki. Shegen kwaɗayi. Shegen kwaɗayi. Muna ganewa? Tana zuwa sai aka kada aka bata ta sha. Sai ci a aka bata mintuna, ya ji ba bacci ba komai. Ya ce ya dai baki ji komai ba? Ta ce ni ban ji komai ba. Sai ya sake kaɗa wani, ta ce malam ba zan sha ba. Ni za ki wa musu? Sai ka ce wani ubanta ko Allah da ya hallace ta. Ni za ki wa musu? In kaɗa abun baki ki ce kaza yana ta. Sai uwar ta ce karɓa da Allah ki sha. Ta ce mama ba zan sha ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaskiya, ce mana la ta'atul makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababan halitta wajen saba mahalicci. Haka ne? Ba inda aka ce ki wa mahaifiyarki biyayya dan kawai ta saba wa Allah. Haka aka ce miki? Kawai sai ta fita waje, maman kin gama ki fito mu tafi. Ta zauna a wurin mai mashin, zama ake, zama ake, zama ake. Masu mashin suka ce mun gaji, ki dubo ta mana. Ana buɗe ɗaki sai ga boka yana zina da uwarta ƙarara a idanta. To tunda ba a samu na yarinya, dama yana so ya zina da uwar ne ya zama da yarinya. Wannan ba masifa ba? Wallahi wallahi in muka ga yadda ake zina da mata yanzu a doron ƙasa akan abun duniya da kwaɗayi, za ku ji mamaki. A garin nan ba a wani gari ba, a garin nan ba a wani gari ba, ba zan faɗa wurin ba, a garin nan ba a wani gari ba, ta jiya nan a garin nan hotel ce, kuɗin matan aure daban, na kwana daban, na yara wanda ba su fara haila ba daban, wanda suka fara haila daban. Category category suna nan, ƴaƴanmu suna zaune. Sai an yi magana ta tafi islamiyya.
Muna ganewa? Ta tafi islamiyya. Na huɗu, akwai mai ɗabi'ar raƙumi, yana da kaushin zuciya ga hasada wasu. Ga kaushin zuciya ga hasada. Duk yanda kika yi ba za a taba kai Malama Zainab, na ji labarin mijinki ya san kaza kaza. Ke da Allah rabu da ita. Har ta fara ɗagun kai daga cewa an ce mijinta ya samu kansila, tana ta ɗagun kai. Wannan matar baki san lokacin da aka kawo ta unguwan nan ba ne? Tana nan ko zanin kirki babu. Wa ya tambaye ki? Allah ne ya ga dama, wa tilkal ayyami dawilha bainan nas, shi ya ga dama, babu ruwanki. Ko kuma ce miki aka yi dan kawai an kawo ta da zani ɗaya arzikinta Allah bai rubuta mata ba? Ce miki aka yi haka? Kina nan kina bakin hasara, kin kasa gaba kin kasa baya. Yaran mutane sun ci gaba idonki a kai, makota sun ci gaba idonki, ba addu'an kirki. Kina nan bakin ciki da hasara zai cinye ki a ɗaki, zaki mutu saboda bakin hali. Kina ƙunshi a ɗaki. Sai to mu dai mun kawo rakiya ne duniyan nan, yanzu wacce ne za a ce ta yi kaza? Allah dai ya rufa asiri. Da Allah ni kar ka dame ni, mijinta ne fa yake magana. Da Allah ni kar ka dame ni. Da Allah ni kar ka dame ni. It's okay. Da Allah ni kar ka dame ni. Ana ribu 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 ana tafiya. Ni dai kar ka dame ni. Mun gane wannan? Wannan ai tashin hankali ne. Wallahi billahi idan rabon naki ne, rabon naki ne. Ina ba da wannan labarin kullum na misali da shi. Wata rana na yi azumin nafila, sai na zo kawai, na zo na sa abinci zan ci. Na yi abincin da nake so in ci, na gyara abinci na, na ajiye shi. Na yi alwala zan yi sallah magariba, sai na ji sallama. Suka yi alwala suka yi sallah. Na ɗauko abinci na ce musu musulla, wallahi ko ɗaya ba su bar mun ba, tas suka cinye. Rabon su ne. Ina maganar rabo ne. Kun gane? Ni na dafa amma ba rabo na ba ne in ci, su ne masu rabon. Wata mata ta ba mu labari, ta ce tun daga Maka ta haɗa kaya, kaya irin kagon nan da ake yi, sai wani fara daga Maka ya shiga. Fara daga Maka ya shiga kagonta. Ana kawo kaya, tana buɗe kaya, fara ya tashi, sai ga wani kaza a ƙofar gidanta kawai cafke ya ci. Tun daga Maka aka yi dakon fara har Najeriya, ƙofar gidanta, mawa ma wannan kazan. Ki ga rabo. Ina ruwan Allah? Wallahi in kika yarda da Allah kin huta. Duk bakin cikin da za a cike, ki ga ana ta bakin ciki, ai wannan ba malami ba ne, ai wannan ba kaza kaza ba ne. Idan Allah ya ce shi ne, ba yanda za a yi. Akwai yanda za a yi? Idan yau kina da kuɗin ki, ke baka da shi, shi yasa Hausa suke wani Hausa kullum, gaya wa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Haka ne? To wallahi idan kika yaka kin huta, ina ruwanki da irin wannan, kin huta wallahi. So yadda da Allah ne ba ma yi, shi yasa matsalar. Ke kina ganin layin gaba gaban kin zo shine za a baki masara ko za a baki shinkafa? Wallahi wataƙila kwata kwata za a kawo buhu 100, 500 a nan, baki da rabo a ciki. Buhu 100, 500 baki da rabo a ciki. Guda nawa ne ake ɗaukan loman tuwo? Ki haka za ki kai baki ki faɗi, kwana ya ƙare, loma ya ƙare. Guda nawa ne? Yau za a zo a haihuwa, za ki zo a haihuwa, a haihuwan nan za ki zo ki haihu fa, a haihuwa kina zaune shekara da shekaru, shekara da shekaru. Ashe rabon wata da yake gaban ki shekara 10 baki, sai wata ta zo ta haihu ki haihu. Mata banda rashin hankali, wa zai ɗauki jariri ya sa a ruwan zafi? Jariri. Mata saboda rashin hankalin mu, wa zai kama ɗan mutum ya ɗaure shi a turken dabbobi yana cin kashin dabbobi? Me ba a yi a Najeriya ba? Me ba a yi a Najeriya ba? Ɗan mutum a ɗaure shi a turken dabbobi saboda baƙin hali irin namu. Last, ina jin Abu Khadija yana kallo, a last da muka yi wani a wani majalisi, wani ya rubuta, ina jin a TikTok ne wani ya rubuto mana wani question a wani masallaci nan ko a faɗa mada a TikTok, ya sana gani live a TikTok, ya rubuto wani tambaya a Jos. Ya ce shekararsa kusan fiye da 5 baya gida, ashi baya iya dawowa, ashe kishiyar mama ne ta masa asiri. Ba fa boka ya bi ba, balle ku ce yayi ya sani, dan ni ma tambayan da ne da farko kenan, ashe kuma ya bani ansa. A lokacin sai Allah da ikonsa yana ta addu'a, ya zo masallatai, a yi waye, a yi wa, da ikon Allah sai abu ya karye, sai je yana son ya dawo gida, ya dawo gida. Da ta gan shi hankalinta a tashe, binsa take tana roƙonsa ya yafe mata, ta gaya masa me ya faru. Da bakinta ta buɗe baki ta faɗa.
Allah ya ɗeba masa shekara 5, shekara 6 a waje, amma ya dawo. Saboda zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Ko ana muzuru ana, ki je ki ta yi wallahi. Guda nawa ake banka su duniya a ɗauka sun mutu su dawo ki gansu sun zama hamshaƙen malamai ko masu kuɗi? Guda nawa? So ki je ki ta yi, wannan damuwanki ne. Shi yasa mai hasada kullum yake fama da ciwon da ba shi da magani. Ciwon ba magani, kullum zuciyanki na ruri kamar an haɗa wuta. Ki kasa bacci, kina juyi, an jima ce depression, an jima ce anxiety, ai da ke asibitin mahaukata, hasada ne ya cinye zuciya. Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Shin za ku yi wa Allah, za ku yi wa mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su daga falalansa? Wa ya isa? To duk kaushin zuciyanki, duk masifarki, duk iyayenki, sai Allah ya baki wallahi. Duk sa ido a 'ya'yan mutane sun samu miji, baki musu addu'an alkhairi ba, aiki sun samu, makaranta Allah ya ba su, wadata Allah ya ba su, ilimi Allah ya ba su, baki musu addu'a ba, wallahi kanki kike wa. Kuma wannan ba zai hana samu ba, sai dai kina yi wa kanki ne masifa da bala'i. Yanzu a ce ya wani ma sai kiga abun ma is uncalled for. Yanzu wancan yarinya ne ana zaune a ce kayan sallanta biyar shida, ni ina zaune ko ɗaya bai, duk tallan nan da nake yi, duk tallan nan da nake yi. Ba kuna dariya ba ka ake yi ba? Eh, wai dan Allah yanzu wannan abun magana ne, banda shedan ya riga ya miki ruri a zuciya, wai kayan sallah ma sai kin sa ido a kai. Yanzu ina nan shekara sun yaushe nake talla, na kasa siyan zanin nan, sai ga wacce sai a dinga danki da gulma. Malama kawai sai kika ganta fa, wai ta siya kaza kaza. Malama ta ce haba dai. Shikenan fa. Haba da Allah. Sannan akwai mai ɗabi'an jaki, baya iya haddan ko Fatiha, amma akwai ɗaukan kaya. Kun sa akwai haka ne ko? Mai ɗabi'an jaki kenan. Duk karatu ba zai ɗauka ba, amma duk shegantaka ya iya. Shegantaka, kina zaune a gida ke baki Fatiha ba, baki kul huwallahu ba, ba Falaki ba Nasi, yara are unorganized, amma dai sha'awa zai kashe ki. Ba shine ba? Haka ne? Ba haƙuri, ba islamiyya, ba sana'an kirki, ba mu'amalan kirki, ba komai, kwakwalwanki empty, zero. Sai an zo magana ki ce ai yanzu an fara lesbianism. Haka ne? Yarki kin mata tarbiyya, baban na nan, ke ba kya ba da shawara a je a duba ta a makaranta ya take ciki. Kina ganin an taɓa yin ɗa wanda aka haife shi ba a bibiye shi da tarbiyya ba? Wallahi ba taɓa yi ba. Yarinyan ki kin mata tarbiyya, za ki sa ta addu'a kuma ki riga bi ɗan abin da aka samu na gari na ƙanzan nan, a bi ta ana kwaranta mata ji tsoron Allah. Ana bibiyar ta, kin sake ta. A wayi gari sai ga yarinyan ki tana wanka tsirara. Karatun da aka kai ta ta jibge shi, ta ɗauko wani kayan abu daban. Sai ga ki kina zaune, ana zaune. To kamar yadda faɗa da farko, ke ga shi babu addini, da kina da addini ai za ki addu'a, ki tsare gidanki da addu'o'i, ki koya wa yaranki menene, ki koya wa yaranki shiga toilet, ki koya musu addu'ar shiga bayan gida, ki koya musu kwanciya, ki koya musu yadda ake addu'o'i, sa takalmi, waye waye, duk ki koya musu. Ba ki koya musu ba. Haka ne? Amma kin waye gari sha'awa ta fi ƙarfinki, duk wannan ba abin da zai taimake ki ba ne. Sha'awa ta fi ƙarfinki, sai a ganki kuma da wata katuwa, wata banza, ki ita ce kawar mu'amalar ki. Wa iyazu billah. Allah ya shirye mu, ya raba mu da masifa duniya da lahira. Allah ka raba mu da abin kunya duniya da lahira. Ƴaƴa yanzu ƙanana ƙanana su ma sun zama tashin hankali. Nan bari in faɗa muku, nan a Kano wata rana ba na mantawa, na je an yi wani interview da ni, ba na manta. Mai ɗan gidan rediyon wallahi da muka gama muka tashi, ya ce mun ai malama cikin wannan abun, ya ce akwai abokin shi da yanzu baya gari kwata-kwata, ya bar gari, ya kama uwarsa mahaifiya da matarsa suna lesbianism. Uwarsa mahaifiya. Na sha gaya muku, kishiya da kishiya a lesbianism. Yaranki mata a lesbianism. Musulunci ta yi gaskiya, idan yara sun balaga ba a rufe su da abun rufuwa guda ɗaya, amma sai ki je a dukunkuna. Ga secondary na
Gaya musu da Hausa.
Maɗigo, in ji malama, mun faɗa da Hausa, zan faɗa da Hausa. Mun gane wannan? To a zo yanzu tsakanin da Allah, kin kai yarinyar ki secondary school, a secondary school fa, wai school mother, wai maman makaranta, yar uwan makaranta, sai kiga ana runguman juna. An jima a ɗan gadon nan na makaranta kiga suna dunkule a wurin, wai suna bacci tare. Wannan ta kwakule, wannan ta kwakule, dan masifa da bala'i.
Wannan ba masifa ba? Idan akwai takawa a cikin zuciyanki, kin ji tsoron Allah, wallahi za ki ji kunyan Allah. Allah ya mana arzikin tsoron Allah. Allah ya mana arziki, don arziki ne Allah ya miki arzikin tsoron Allah. Kina jin kunyan Allah ba, wallahi babban arziki ne. Ki ji kunyan Allah, ke kaɗai a ɗaki ba za ki iya tsaya tsirara a jikin madubi ba, wallahi arziki ne. Haba, haba. Yaya za ki ji a gaban Allah an ɗauko wannan TV yadda muke ganin juna kuru-kuru nan, an sa ki, ga mala'iku, ga aljannu, ga mutane an zagaye, an fito da TV an nuna ki kina lesbianism. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki ji kunyan Allah ba? Ba za ki ji kunyan Allah ba? Allah ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Dan adam fa ya kasance a wani lokaci kwata-kwata ba a ambatan shi. Bai ma san generation ɗinki daga ina ma kika fito ba, you don't even know, nobody was mentioning you. Allah ce, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya halicce mu fa daga gurbataccen maniyi. Allah ya sa ya mana ji, ya sanya mana daga duk wannan kwalliyar da Allah ya mana. To crown it all, ya halicce musulmai. Sai Allah ya gaya mana, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya halicci hanyoyi biyu. In kin ga dama ki bi daidai, in kin ga dama ki kauce, babu ruwan Allah. Ba za mu kari Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai. Muna roƙon rahamar Ubangiji Allah ya samu tsiratar da mutuncinmu da kimarmu, ya malikin mulki ya zulal wal ikram. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya mana arzikin aljanna, Allah ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Amma aikin ja ne fa. Ba za mu yi wa kawunan mu faɗa ba in ana wa'azi kamar da gaske ana ji. Mata mu muka san kanmu fa. Wallahi yanzu saboda tsabaragen lalacewa muna nan, yaranmu sai ki ji kina cewa wallahi yarinya na ta kusa balaga, amma ni matsalar shine ba zan ma iya tsaya in mata karatun haila ba, ba zan iya ba. Kin iya gulma a unguwa. Eh, mu ne da ake kiran mu yan iska ba, mu ne za mu zo muna gaya musu. Ku koma kuma kuna gulman su Malama Juwairiya. Haka ne ai, haka ne. Tana zazzare ido, ina zazzarewa, ke ma ki zare naki. Haba, mata, ba za mu ji tsoron Allah mu gyara al'amuran mu nan ba? Sannan akwai mai ɗabi'an ɗawisu. Ka ba ta da ko sisi sai ta yi kwalliya, ta je ta ci aro, a ci gwalagwalai ana gidan biki. Ana kam. Eh, ana na aje a karya balance. Ki ganta duk wani biki lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, duk ankon duniya da bashi ya taru akan ta miliyoyi. Sai ta fito ta kafse. Ta fito ta kafse. Duk wani kwalliya idan zai zama miki masifa, duk wani kwalliya in zai zama miki masifa, wallahi bai zama kwalliya ba, ya zama masifa, ya zama bala'i. Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yadda. Mus'ab lokacin a Madina ɗan kwambo ne, ɗan gaye ne. Maman shi multi-billionaire ne, tana da kuɗi maman shi. Duk wani latest kaya da ake so a gani, za a gani a jikin Mus'ab bin Umair. Idan ya danna turare, mata na cikin gida, in aka ya dan wuce, za a ce kai, Mus'ab ya wuce, saboda turaren shi designers yake sawa. Ma kai samari sai su taru suna kallon Mus'ab bin Umair. Da saƙon musulunci ya zo masa, ya musulunta. Bayan Mus'ab bin Umair ya musulunta, sai maman ta ji labari, ta ce a gaya masa ya je ya mai da wannan addinin. A gaya masa, ya ce da ya ji kunyan lahira gwara ya ji kunyan duniya, bai yadda ba. Ta yi warning ɗin duniya, ya ƙi yadda. Ta ce to duk abin da ya mallaka, in dai ita ta siye shi, duk za ta kwashe. Ya ce ta kwashe, ta kwashe. Akwai ran da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi da wando ma a yage. Mus'ab ɗin bai bi duniya ba, lahira yake tunani, aljanna yake so. Ba shi ne aka je yaƙin Uhud da shi, yana da tutan yaƙin Uhud, aka yayyake hannunsa na dama, na hagu ya riƙe da dungurmi, ya faɗi, wani sahabi ya ɗauka, ya zo ya mutu, abin da za a rufe shi ma completely babu, amma da ya mutu shahidi, ya mutu da shi shahidi, shine abin alfaharin. Haka ne, kin ɗebo kaya duk gayan ki, bayar Allah, idan babu imani, babu tsoron Allah, akwai matsala. Wa za ki wa? Duk bikin da kika je, wallahi akwai wacce tafi ki. Duk bikin da kika je akwai wacce tafi ki. Na rantse da Allah, akwai bikin da zaki shiga, karen bikin ma ba zai kalle ki ba, ballantana mutanen kai, ballantana kudan bikin, ballantana mutanen bikin, ba ma mai kallon ki dan baki isa ba. Baki isa ba.
Akwai bikin da zaki je a gaya miki ga daga ba a sa hijabi. Ke mai hijabi, me ya kai ki bikin yan gayu? Me ya kai ki? Ba ku ne kuke ajiye hijabin ba? Ce biki na kwana ɗaya me zai yi? Ƙauyanci ne hijabi ai. Ai ƙauyanci ne, ko ba ka ba ne? Sai an gan mu a nan a nitse, sai ki ji wallahi ai za mu je bikin kaza kaza, sai ki ga kin ga mutane kina haka haka. Ko kuma dan wulakanci za a je dinner, sai a ce wai a kira malama wai ta zo ta buɗe taro da addu'a. Me yasa 'yan iskan dinner ba za su buɗe taro da addu'a ba? Me yasa ba su buɗe ba? In ji wa ya ce miki ba su iya ba? Ke me ya kai ki bikin su? Ai dan a wulaƙanta ki ne ai. Kin fahimce ni? Ba fa ba su iya ba ne, dan a wulaƙanta ki ne. Ke me ya kai ki? Dan a gaya wa duniya you people are together. Shine you people are together. Muna ganewa? Na je Birnin Kebbi wani walima. Shikenan, ni na zo ma, na je gidan, na dawo, ina da mota, sai aka kira ni wai za a yi kamu, ana kiran Malama Juwairiya ta buɗe taro da addu'a. Alhamdulillah, a duniya ake maka shaida na gaske. Allah ya sa shaidar duniya ya zame mana har lahira, ya rabbal izzati. Allah ya amsa. Wata mata ce wani Malama Juwairiya, tsakani da Allah. Sai kuma in je ana haɗa disco, an ɗebo masu waƙan nan na Kano iri-iri. Sai kuma ni kuma in ce sallu ala nabiyil karim, Allah ya sa a sha rawa lafiya, a batse, a watse, a yi kaza, a yi kaza, saboda a samu yin rawa da kyau. Ko ba ka ba ne? Ko kuma a kalle ki ke kin sa hijabi ribiri, sai a ce da Allah malama za ki buɗe mana taro da addu'a, taron rawa da disco, taron kiɗi, ki buɗe da addu'a. Kariya, kina zuwa kenan. Da alamu kaman wannan tana ɗan zuwa. Ina ga kamar irin ku ne masu addu'a wurin. Kina zuwa. To wani irin kariya? Gaya mun. Taron shedanu. Eh, na ce ba taro ne na shedanu. Ai yanzu wannan majalisin da ikon Allah mala'iku ne suka tattare da wannan majalisin. Kowa ya san inda ake shaɗananci, ana kaɗa ganga, ana wa. Ke karan kanki zaki ji kamar an miki wani allura, babu nutsuwa a jikinki. Haka ne? Babu nutsuwa a jikinki. Ko ba haka ba ne? To yanzu babu nutsuwa a jikinki, baiwar Allah, tsakani da Allah, an jima kuma ki zo ki ce wa buɗe taro da addu'a. Ai addu'a na neman yardan Allah ne. Ba yardan Allah ke nema ba? Malama ki amarya ta fito tsirara, an ci ɗamara, ana ƙauyawa da nonon ki duk a buɗe. Haka ne? Kuma ki ce a buɗe taro da addu'a. Mu daina yaudaran kanmu fa. Wallahi mu daina, mu ji tsoron Allah, mu daina yaudaran kanmu. Yawwa, ba wani jirwaye ta yi kama da wanka, mu daina yaudaran kanmu. Muna ganewa? Sai akwai kuma mai ɗabi'ar maciji. Muna ganewa? Da kunama, kullum in bata cutar da wani ba, da harshe da jiki ba ta jin daɗi. Kullum rayuwanta analysis ɗinta inda za ta cutar da wani. Kullum analysis ɗinta inda za ta cutar da wani. The strategy ta kawai ta zauna yanda za a yi a cutar da wani shine kawai abin da yake gabanta. Kullum yanda za ta cutar da wani kawai shine a gabanta. Ta ƙulla wannan, ta sake wannan. Mun gane wannan? Sannan akwai mai ɗabi'an dabbobi masu farauta. Wato ɗabi'an dabbobi, mun san dabbobi, misali manya-manyan dabbobi a ɗakin suka, menene ba cin zali ba? A yara ma kina gane masu cin zali ai. Yanzu wata matan tana zaune da kishiyanta, in an zauna zaki ganta ta yi tagumi tana, "Sannu mai gida, ina gajiya, lafiya, Allah sarki, yaya, to ya aka yi kaza?" Ya mai gida na fita sai kiga ta haɗa miki mari, shuwar. Dama ta fi ki ƙarfi, dama ta fi ki ƙarfi. Wata ta bi ki har ɗakin ki, ta dake ki, a rasa yadda za a yi. Sannan ya sake faɗa a cikin wani littafinsa na Fawaid, ya ce ya kasa a wannan littafin kuma sai ya kasa mutane iri-iri guda biyar. Ya ce akwai wanda
Sister Halima James take so za ta magana da ke.
To.
Shi ne sai ta ce kin gama darasin ne?
Ban gama ba gaskiya. Yanzu na fara, ban fara, yanzu na fara. Akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci ne, akwai kuma wanda mu'amala da shi kamar magani ne. Ɗan adam ba, akwai wanda dole za ka yi mu'amala da shi. In kika san wannan, to za ki zauna lafiya. Wayannan ɗabi'u guda biyu, yanzu kamar ni da in yi mu'amala da Malama Zainab, na san ribar da nake samu. To ita ne abinci. Duk lokacin da na raɓe Malama Zainab, na san za ta ce min Allah, ta ce ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in na yi ba daidai ba, ta ce Malama Juwairiya ba ki yi daidai ba. Za ta kira ni, za ta bi ni gida, za ta min nasiha, za ta min waye. Na san ina ribatuwa da ita. Na san akwai albarka. Amma akwai wanda gaban magani, duk zaman da kika da sun ya daɗe, to kin sha overdose, zai zama miki illa.
Akwai wanda ko kin ki ko kin so, ko tsakaninki da su sai dai ki je musu jaje ko ki je musu bakin ciki, taya su bakin ciki ko ki taya su farin ciki, shine kawai tsakaninki da su. Amma mu'amala in kika zauna da su kika daɗe, to akwai masifa. Banda gulma da zagi da hasada da batar da ke daga hanyar Allah, ba za ki taɓa samun wani riba a jikinsu ba. Ko ba haka ba ne? Eh, in ke ma kike, ki daina. Ki zamanto mutum wanda zaki amfani mutane. Ki zamanto mutum wanda za a amfana da ke, ba wanda kullum zaki riga zubarwa ba da Allah. Ki zamanto mai tsoron Allah. Muna ganewa? Ki zamanto mai tsoron Allah. Sannan akwai kuma na biyu shine akwai wanda mu'amala da su kamar, yawa, wanda mu'amala da su kuma kamar ciwon haƙori ne. Mun gane? Kamar ciwon haƙori, mun san da ciwon haƙori yake, ya busa ko ina, ido ya kama ku, akwai problem. Muna ganewa? Dukkan wayannan mutane aka ambato, dole mutum ya iya zama da kowanne a cikinsu. Sannan akwai mutane da ba sa son nasiha kwata-kwata, akwai irinsu ba sa taɓa son nasiha. Sannan nasiha yadda ake wa mutane fa, akwai yadda ake wa mutum nasiha. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan dai nasiha baya zuwa ya zo ya faɗa karara. Haka ne? Sannan akwai wasu, kun ga a mata, a mutane daban-daban ne, akwai categories categories na ɗan adam. Yanzu misali mata, yadda Qur'ani ya kasa mu, sai ce idan aka mana wa'azi, za a yi mana wa'azi, in mace ta yi ba daidai ba za a mata wa'azi. Idan aka yi wa'azi bata ji ba, sai a ƙaurace mata a wurin mu'amala. Idan aka ƙaurace mata a wurin mu'amala bata ji ba, sai a me? Idan aka ƙaurace mata bata yi ba ko, sai a dake ta. Haka ne? Wannan ukun yana gaya miki mata daban da wata mata kina ce mata Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta dinga tsorata kenan. Kina gaya mata haka to an gama. Mijinta na gaya mata haka jikinta ya fara bari, tana bin shi tana roƙon shi. Makociya ta yi mata, ta zo ta gaya mata haka, sai ta ce dan Allah ki haƙuri. Tana jin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jikinta. Tana ji ba ta son ta saba wa Ubangiji. Tana jin ta yi kuskure, tana neman yardan Allah. Amma wata duk yadda kika yi da ita sai kin kaurace mata kwata-kwata. Idan watakila kuna mu'amala, idan dama kin saba ana dan tura ruwa ana waye waye, sai kin daina kaiwa. Sai ta ce to ni ko dan abin nan da ya faruwa ne, dan ruwan ma da suke kawo babu fa. Sai kiga ta zago, hajiya wancan kwana biyu wani abu ya faru ne? Ba abin da ya faru. Haba, ina miki ma ki yafe mun, yafe ko ba dan ko dan abun hannunki. Kin ga wannan sai ki samu ki dan mata nasiha, za ta fi sai ki dan bata shinkafa da wayewa, da Allah ki gyara hali, za ta tafi ɗauka. Mun gane wannan? Za ta fi ɗauka. Akwai inda ake wa mutane nasiha daban-daban. Akwai wata duk yadda kika yi da ita, akwai duk yadda kika wata in bata haɗa mata mari ba, ba za ta ji jiki ba. Ban ce a mari fuska ba, Annabi ya hana duka a fuska. A tarbiyyar yara a ka'ida akwai duka guda 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 10 strokes, kar bulala wuce 10. Amma a cikin rayuwa ke yanzu kina ɗamara, kina zuwa ki je ki fara da malamin islamiyya, ki je ki fara da malamin boko, ke kuma kin kasa yi wa 'ya'yanki tarbiyya. Sannan akwai yanda mutum ya kamata ya gyara halayensa a rayuwa. Kamar yadda ke faɗa, mutum ya ƙanƙantar da kansa daga kurakuransa, yana daɗaɗa mu'amala. Idan na kike yi laifi yanzu misali, kika je kika samu mijinki, ko ke ce da gaskiya ko shi ne da gaskiya, kika kaskanta da kanki kika je kika same shi, wani eh ina so dan Allah mu yi magana, amma fa idan ka gama da Allah ina son ganin ka. Ɗanki ne ko ɗan sharanki ne, ɗan wanke-wankenki ne? So ɗabi'ar mu'amala ba mu da shi. Ko kuma ki yi amfani da lokacin mu'amalan auratayya, ya zo yana neman ki ce ni ba ka mun kaza ba, ba ka mun dama condition kuka yi da ya kai sadakin ki, condition kuka yi. Na faɗa wannan misalin, akwai matar da na sani wallahi akan mu'amala mijinta ya kashe ta lahira. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai in za namiji ya neme ki mu'amala ko da akan raƙumi ne, ki zama submissive, saboda kwakwalwarsu in ya zo wannan stage ƙwaƙwalwa ne ba irin na ɗan adam ba, ƙwaƙwalwa ne yana canzawa. Lokacin a ɗaki ashe kishiyar na ji, kawai da ya ji haushi ya buge kanta, kawai ta buge bango, shikenan kawai sai ta mutu. Wallahi mutuwa har lahira. Da aka zo da safe sai ce wani maciji ne wai sare ta. Yan wanka aka zo, kin san in Allah ya tashi tona maka asiri, abi abi ba a gani ba. Ana zaune, ana zaune, sai kishiyar ta ce a'a, ni dai ban yarda da wani macijin nan ba, dan jiya na ji suna ta bala'i, san ni dai kawai sai na ji kamar an buga abu haka a bango, sai na ji shiru. Sai na ji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishiya ne ta faɗa gaskiya. Da ya zo aka walfa shi asiri idea da garin nan ya faɗa gaskiya. Last year, wallahi duk inda kika buya, duk inda kika buya Allah yana ganin ki. Ban san ko kun tuna wani labarin wani lokacin last year, Wata amarya an yi aurenta, mijinta banka, yana nan, sai aka zo aka samu an kashe ta a gidan. Sai aka ce mijin ne ya kashe ta. Aka nemi wayanta aka rasa. Was it last year ko last 2 years? Kun tuna? Kun tuna? Wata amarya haka aka zo aka tafi da mijin. Mun gane? Kun san waye kashe ta? Wannan dan uwan nata shi ya kashe ta. Wayanta ne ya tona asiri. Har ya fita ma. Wallahi shi ya kashe ta. Dan uwanta nan shi ya kashe ta. Duk inda kika gudu, wallahi Allah yana kallon ki. Duk yadda kika yi zalunci, Allah yana kallon ki. Amma ya za ka kashe 'yar uwarka don wani abun duniya? Wasu kun san suna kisa ne ido da ido, wasu a wurin bokaye ne. Ba na zuwa jiha ba wani matsafa baka wani baka, ka karya kafa ba, ka karya hannu, ka murkuɗa kai. Kun tuna wasu shekarun baya da na ba da labari a nan, saboda tsabarage rashin mu'amala da rashin yadda da rabo in Allah ya baki. Ba na gaya mana ba wata rana, bana mantawa, wasu da suka je wani gari ta sami nakan nan. I could remember vividly, ya aure matarsa, matarsa sai ta rasu, ya yi auren amarya, sai uwar gidansa ta rasu. Ta haifi yarinya karama, yarinyar sai ta kai aure. Ta kai aure, ya sissiya mata komai, abubuwa yana ta siya. Ya ce ya san mamanta tana da class, idan da maman za ta nan, tana nan, za ta ce a mata kaza, a mata kaza, a mata kaza. Mun gane wannan? A mata kaza, a mata kaza, a mata kaza. Ana zaune, ana zaune, ana zaune, sai ta ce wa mijin, kai yanzu komai ne zaka ƙwace ka lalata akan, kun sa akwai wasu kishiyoyi haka. Idan kina kai, wallahi in kika yadda da rabanki ne, rabanki ne. Ya sa masa ido a kai, ya ce wai yanzu komai ne zaka lalata shi akan wannan yarinya? Yana ranta tana jin haushi, ta gama kishi da uwa, ta dawo kan ya. Muna nan da yawa. Ke maimakon ki nuna farin ciki, watakila na 'ya'yanki ya fi wannan. Watakila wannan ya da kika rena ita ce ma kashin arzikin ta muku abin da ba ku zata ba. Ko ba ka ba ne? Amma kina ta bakin ciki. Can aka tashi kawai sai ta kira wata kawanta wata zo ta raka ta wani wuri. Ta ce ma mijin za ta je ta gaggaya ma 'yan uwansu bikin 'yarsu kaza kaza, ya ce ta tafi. Suka tafi. Kamar wannan da na baku, aka faka mota, kun san duk wani atrocity yana cikin jeji. Masu ana jeji. Suka kama hanya suka shiga cikin jeji. Jejin nan da suka shiga, aka je jeji, aka je zo nan wannan jejin, sai da suka yi kwana 3 ba su ga bokan ba. Tsabar ragen mutane a jeji. 3 good days ba su ga boka ba, kwana 3 ba su ga boka ba. Kwana 3. A rana na ukun sai ya zo da daddare, sai ce ku yi haƙuri, wallahi mutane ne daga kaza, daga kaza, daga kaza an zo. Sai ce ba, ta ce ba komai, da yake ta saba zuwa. Sai ya ce kina so a miki aiki irin na da ko kuma kina so a miki sabon aiki? Ta ce irin na da ya fi sauƙi. Bar ku ga irin na da. Sai ya ɗauko ruwa a ƙwariya ya kawo, ya zuba garin magani. Ita wannan matar da take ba da labari, ƙawantar, ta ce kawai sai ga 'yar da za a aurar a kan gado tana kwance. Ta ce jikinta ya fara ɓari, hantanta na kan, tana jira ta ga me za a yi. Sai ya ɗauko wani wuƙa da gashi da waye da waye sai ya bata. Sai kawai ya gaya mata wani abu, ta faɗa, kawai sai ta caka. Tana cakawa a cikin ruwan nan, kawai sai ga jini ya hauro. Sai ya ce mata ke kuma meye matsalan ki? Sai ta ce a'a, dama yata ne take da matsala. Ta ce in zo in ga wurin, za mu zo da ni da yata, ita ne tana da matsala a aure, zan kawo ta. Ke ba ki da matsala? Ta ce babu matsala. Muna ganewa? Ta tashi rib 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 aka dawo. Ta ce don in gani. Ta tafi gidan, ta je ta samu already ana zaman makoki. Wallahi ta kashe ta har lahira. Har lahira ta kashe ta saboda abin duniya. Ya zaki da wannan masifa? Ke wannan da kike gani kenan, wallahi in kika ji irin wayannan labaran, abin zai baki tsoro, zai baki mamaki. Mata, hidimanmu, hidimanmu mata, rashin tawakkalinmu da Allah, wallahi akwai abin tsoro a ciki. Mata, hidimanmu akwai abin tsoro. Kar ki ga wai wannan an ce wai ya aure mata yana gala gala, ki riga tsine masa albarka a matsayin ki na uwa. Wallahi baba, ki tsunkuya addu'a kan danki. Baba, ki daina tsitsine masa kina cewa ya tare a gindin mata. Ba hankali ne fa baba, ba hankali, an sa shi a kwalba. Baba, ki sujada ki gaya wa Allah da bakin ki mai tsarki a matsayin ki na uwa, ki gaya wa Allah. Mata, mu wuce yadda kuke tunani, wallahi mu wuce yadda kuke tunani. Muna ganewa? Ta za ku gane dai ko? Za ku gane, yana da kyau ai. Sa'an nan za ki zauna lafiya a rayuwa.
Idan kika wadatu da abin da Allah ya baki, roƙo yana sa wa sheka. Roƙo yana sa wa sheka. Wallahi yanzu kun ga da za ku zo masallacin nan, inda kuka zo nan, ku ja ajin ku misali, ku kama hanya ku tafi. In za a yi rabo a ganku babu faɗa, kullum za a kawo rabon ku nan gurin. Kun san abin da yasa? Kun san abin da yasa? Saboda kun kaskanta da kanku Rabbul Izzati, kun nuna cewa Allah ne mai ciyarwa. Idan rabon ki, wallahi za a zo. Amma yau a ganki da kwaɗayi, gobe da kwaɗayi, shine ake rena ku. Kun yarda da wannan? Kun yarda da wannan? To wannan shine. Da za a zo rabo, a zo a ganki, in an ce a bi layi, ki bi layin ki shiru. In kin samu, kin samu, in baki samu ba, ki wuce abinki. Bai fi miki sauƙi ba? Akwai wanda zai gaya miki magana? Amma kin jawo kanki magana. Ni nan ne layi na, ni gawa na gaba, kina layin gaba. Layin fa ba ta aljanna ba. Allah ya sawwaka. Sannan an san cewa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahabbai, yana da kyau kina zama da mutum ko ka riƙa koda shi. Dan adam yana son yabo, halitta ne na dan adam. Ba kuma kana koda yana ce miki ni ba na so, ni ba na so. Dan adam yana son yabo, ko yaro ne. Muna ganewa? Yanzu kina da yaro, kina shayar da yaro, kina da yaro dan ƙarami wanda kike riƙe da shi. Ai yaro dan ƙarami shi bai san wani yabo, soyayya kawai na karara yake sani. Ina ka ina son yaron nan, babu ruwan shi da son ki dan bai san wannan kalma ba. Amma kika bashi sweet, kika daga shi, kuka yi wasa, kuka yi tsalle, wannan shine soyayyen yaro. Haka ne? Yau a cikin abubuwan da ake koya mana na aure, sai aka gaya mana, me ake gaya mana? Namiji ka iya masa kirari, namiji ka iya ladabi da biyayya, saboda haka Allah ya halicci dan adam. Kun gane? Dan adam yana son a koda shi, dan adam yana son inda ake mutunta shi. Mun gane wannan? Duk inda kika je kika zauna, misali kina da uwar miji, in za ki je, duk bakin halinki, in za ki iya mata shara, ki mata wanke wanke, baba ba ta son ki mata wanki, ki dan shanya. Wani rana kin ɗauko abu, tun ba ta son ki za ta fara son ki. Ko ba ka ba ne? Kina zaune da miji yana da fada, fu fu fu, ya fara fada, wu kin zauna kin ce, "Ran kai daɗe, manyan mutane ba sa faɗa, Allah ya baka haƙuri, kai haƙuri yallaɓai." Muryan ki ƙasa ƙasa, sai ya ji ko ina zo ni daɗi na da ita, duk faɗa gaya masa hankalinta a ƙasa, sai ki ji yana ƙara son ki. Muna gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa, ya ce da zai riƙe wani badaɗi ne a sabansa, da ya riƙe Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Bai faɗa ba? That is just it. That is just it. Nana Aisha idan suka samu matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta cewa ta rantse da Annabi Muhammad sallallahu da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ta fata rantse da ubangijin Kaaba. Ko sai zai gane cewa akwai matsala daga furucinta, furucin masu wayo. Amma ke komai sai an ji a social network, komai sai an ji a social network. Ɗabi'a irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo da aka yi wa Nana Aisha kazafi, da ya zo abin da ya ce shine bai taɓa sanin wannan mutumin da wani mu, ya ce ni an yi zargi wanda ban taɓa sanin shi da wani mummunan hali ba. Ya faɗa gaskiya, bai yadda ba. An zargi wanda bai taɓa jin shi da wani mummunan hali ba. Ke duk labarin da aka kawo miki yadda kike yi. Nan wata mata ta zo, mijinta, kuna ji? Mijinta ana zaune, ashe mijinta ne, matan mai gulman kenan fa, ashe mijinta ne ya zo gidan wayannan, ya zo ya auro moto ya tafi. Sai matan wannan wanda ya roƙa motan sai ta ɗauki waya, sai ta kira wannan take gida, suna zaune da mijinta suna cin abinci. Sai ta kira waya, su ce, "Wacce kina ina? Tab, ga mijinki na yanzu nan na fito na gan shi ya ɗauki wata ya kama shi ya shiga hotel." Sai dara ta ci gida, sai ta ce mata, "Sai dai mijinki, domin shi ne ya auro mota ɗazun, ga inda mijina ni kan a gida." Ashe miji ne ya kama ya yi na hotel. Kin ga ai gulma ya yi rana. Ba komai sai kin faɗa ba. Haka ne ko? Kina Allah Allah ki faɗa, wata daga jin gulma ana ganin ki an san information. Ba za ki iya ba. Gidan da kika je kika ga ana zaman lafiya, ana soyayya, ana zaman lafiya, abin da za ki ɗora musu a cikin gidan da na masifa da bala'i, sai ki ji kina cewa, tantabara sarkin aure, wawiya, wa ke wa miji haka? Wani namijin? Wani namijin? Haka ne? Ba ka aka mun ba? Interview aka zo aka mun ni, interview aka zo aka mun. Amma saboda jahilci irin nan ba mu san me ya faru ba. Tambaya ta aka yi, tambaya ta aka yi, aka ce Malama Juwairiya sun mun tambaya na farko, me ne yake bani wahala a da'awa da waye da waye da waye aka tambaye ni. Sai na ce abin da yake bani wahala a da'awa gashi gashi, har ya sa ni kuka.
Sai suka ce in yi haƙuri, sun sa ni kuka. Za a tambaye ni, to na farin ciki me yake sa yake min daɗi? Sai na ce na farin ciki ma zai iya sa ni kuka. Me? Sai na ce mijina. Ni cewa na yi mijina, ban ce mijinki ba. Ina ruwanki da ni? So kike dan bakar wahala da kike sha ni ma dole sai na shiga? Allah ya tsare ni lafiya, ya sa mutu da mijina cikin mutunci da kima da daraja. Alkhairin da yake mun, Allah Ubangiji ya dora shi, Allah ya ba shi aljanna don rahamarsa. Allah ya tsare shi daga sharrin mutum da aljan, yaro kuma ko namiji. Na faɗa, na sake na faɗa, Allah ya masa albarka duniya da lahira. Idan wannan amin ɗin kuɗin ya karɓa, Allah zai tabbatar mashi da alkhairi. Ke ki je ki ta zagin mijinki. Ni ba zan zagi mijina ba, kuma dan ba shi da other side of it ba. Na faɗa a mu'amala bayan da zaki ki mu'amalamce mutum 100%, amma ni na fi ganin alkhairin shi da sharrin shi. Ke kuma kin fito duniya kin zage mijinki, kin ce duka dole mu taru mu zage maza. Ha kika ce ai ba shi da ɗabi'ar ki ba. Kin ce dole mu fito duniya mu zage maza, dole mu zage maza. Ba kuka ce ba? To sai ki je ki ta yi ai. Ba ki da sirri, ba ki da kara, ba mutunci, ba kima, ba daraja. Ko ba komai, kafin ya yi kishiya ya wulaƙanta ki, tuna da mana lokacin da yake ɗaukar ki a mota ana honeymoon daga gari zuwa gari. Wataƙila ke naki yayi ƙasa ne, nata ya saso. Idan kika riƙe Allah, kika yi ta addu'a, kika yi ta addu'a, wataƙila wannan lokacin zai dawo. Na gaya mana, rayuwa yana da wani abu. Muna ganewa? Nan ake zuwa muna karantar da counseling a Federal Locus, a can Mu'assasatul Mar'atus Saliha. Ba muna counseling na aure ba a mu'assasa? Sai ki ji wata tana zuwa, sai su ta yi kaman sun fi kowa. Ba mu fi kowa ba, amma mun taimake ku tunda za ku zo gaban mu ku zauna. Mu gaya muku wanke-wanke da shara, mu gaya muku gyara gado, mu gaya muku iya magana, kuma ku ɗauka ya taimake ku. Ko ba mu iya ba, kun ci riba. Da yake bakinmu baya ambatan alkhairi, kullum sai sharri. Ko ba haka ba ne? Ki gyara faɗan alkhairi, ki gani Allah zai wa mijinki albarka. Wallahi yayi wa ƴaƴanki albarka. Kullum ina faɗa, masifan da yake bibiyan ƴaƴanmu yau mun zauna. Ki buɗe baki, in kika buɗe baki me yake faɗa? Wani ɗan iska, muna kira tashi ki taɗi fa da kishiyarki ko ƙanwanki ko ƴar uwarki. Wannan ɗan iskan mijin nawa mana. Wannan ɗan iskan mijin nawa, ke shine mu'amalarki. Mijinki uban ƴaƴanki, ko ɗan iska ne zaki fito ki ce wa mutane ɗan iska ne? Ai sai dai ki je ki ta wa Allah kuka, Allah ya shirye shi, ya Allah ya shirye shi, ya masa albarka. Kina bibiyar mutane. Na gaya muku, ni gidana aka zo, gidana fa aka zo, sallama kawai suka yi. Na je in kawo musu ruwa su sha. Na shiga wani lungun gidana ta corridor, ta kitchen ɗina zan fito haka. Sai kawai suna ke ashe dai da gaskiya ne, tana da tsafta da gaske. Abin da ya kawo su kenan fa. Eh, abin da ya kawo su kenan. Ashe dai da gaskiya ne. Da masu zuwa kallon mijinki ya ake yi da shi? Ki zo ki gani mana. To wannan ne zai sa ki ci gaba? Ke kullum ba kya son mutane su ci gaba? Mutane baƙin halin mutum da mijinki yayi ƙasa, dole kowa ya lalace. Muna ganewa? Wannan time yayi ko? Time yayi? Wani irin a'a? Mun kai awa ɗaya ko? Na yi awa 1 da minti 15, ku ce a'a. Za mu ansa tambayoyi ne. Muna ganewa? Za a ansa tambayoyi. Wannan dai abin da nake nufi yanzu a wannan darasi da muka karantar da yau shine ki gyara mu'amalarki da mutane. Kar ki dinga jin girman kai, kina jin kafafa. Duk lokacin da kika ga an miki laifi, ki zama na farko da zaki roƙi gafara. In Allah ya taimake ki da wannan zuciyar, kin gode Allah wallahi. Na faɗa, na sake na faɗa, ina roƙon gafara a duk wanda na masa ba daidai ba, don girman Allah ku yafe mun. Amma na faɗa ba yau ba, ba jiya ba, in Allah ya sa za mu kai gobe, na faɗa duk wanda ya mun wani abu, gulma na, zagi na, faɗan daidai a kaina ba daidai ba, duk na yafe muku duniya da lahira. Na yafe duk, ko yau za ki magana a kaina, na yafe miki duniya da lahira. Mun gane? A ba Allah ya yafe ba, a yafe ni. Mun gane wannan? Mu koyi yafiya da Allah. Muna ganewa? Mu koyi yafiya. Ramadana ake, mu koyi yafiya. Muna ganewa? Ki daina riƙe abu a zuciyanki yana damun ki ya kai ki har lahira. Muna ganewa? Kuma dan Allah mu koyi tarbiyya, mu koyi ɗabi'a. Ba daidai ba ne ki fito daga wani guri, wallahi ko ya kike, in kika shiga mutane mai hijabi, ki saka, akwai wani abu da ake fita da Turanci, "When in Rome, do as the Romans do." Inda kika je kika gana abin kirki, ki koyi, ki kamantu da mutanen kirki. In Allah ya taimake ki, sai ki ga ya zama labari. Mu daina bibiyan mutane diddigi diddigi. Mutumin da Allah ya shirye ta, mu mata addu'a Allah ya dorar da ita akan shiriya.
Masu munanan halayya irin su sata, zina, maɗigon, luwaɗi, kasara, suka da abubuwa da dama, mu yi ta addu'a Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Mun gane wannan? Aurarrakin mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Wanda suke da matsala Allah ya kawar musu. Ƴaƴanmu da ba sa ji Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Mu yi gangami wajen addu'a wannan Ramadan. Allah Ubangiji ya aurar da yaran mu, ya ba su sa'an karatu. Abinda mazajen mu suke ciyar da su, suke ciyar da mu, Allah ya ba su ciyar da mu, ikon ciyar da mu halal. Allah ya raba mu da masifa na duniya da lahira. Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya mana albarka baki ɗaya. Idan akwai tambayoyi, bismillah. Mu je.
Akwai bayanai da za a yi, sai tambayoyin ba za su samu ba. Anti Halima da malama za su yi bayani.
A ba mu tambaya ko guda uku. A ba mu ko guda uku.
Tambayan yana da muhimmanci.
Matasan Yobe. Mai matasan Yobe. To mai matasan Yobe, shawaran da zan baka guda ɗaya shine, kai ma a matsayinka na ɗan adam, tunda mun yi maganar mu'amala, ba zai yiwu a ce kawai iyalanka su kaɗai ne suke maka laifi ba, kai ma baka masa laifi. Abubuwan da ka san kana yi ba daidai ba, kai ma ka yi ƙoƙari ka kwatanta tsakaninka da iyalanka a gyara. Kuma iyalan mai matasa, ina muku nasiha, rayuwar nan mu muke yau, gobe ba mu ba ne. A zauna a fuskance juna, a ba wa juna shawarwari, a yafe wa juna. Albarkacin wannan wata da muke ciki, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Kowa yana so ya tsira daga duniya har lahira da lafiya kalau. Saboda haka mu riƙa duba wannan, ko ba komi kan da kamar yadda na faɗa, samun leman aure rahama ce, kuma idan kika gyara Allah zai dafa mana da ikon Allah. Muna ganewa? Shikenan.
Malama, ga wani tambaya.
Akwai tambaya? To bismillah. An ce ga tambaya.
Wannan yayi kyau.
Tambaya na a nan shine, malama, idan muka je taro, musamman taron mata, sai ya kasance in an ce mace mata ta yi addu'a, sai ka ga cewa wannan tana ce ke ki, a'a ke ki.
Na'am. Na'am.
To Allah ina so ko za a dan ba mu wani haske, wasu addu'o'in ne ma ya kamata in an ce buɗe taro da.
Mun yi faɗa ai, mun yi faɗa, ba hasken buɗe taro ba, taron wace iri ne? Yanzu nan na hana addu'a ma taro. Taro iri iri da ɗazu muka yi, Anti Halima kin zo latti, mun yi maganar dinner. Mun yi, ai misali, mun yi maganar dinner, mun yi maganar parties iri iri, mun yi maganar kamu, mun yi magana taro iri iri. Akwai taro wanda mala'iku ne suke zagaye da taron, akwai taro kuma wanda shaidanu ne suke tare da taron. Sai muka faɗa ɗazu muka ce taron wani iri ne? Abin da nake son gane, kun gane, wacce tafi iya addu'a, ta iya tsayawa a taro, ita za a kira. Anti Halima, yawwa. Ba kowace mace ba ne. Yanzu in kika kira wata a nan, wallahi ta iya karantarwa, ta iya magana, amma ki kira ta gaban taron da za ta ji kamar za ta suma. Haka ne ko? To abin da ya sa Anti Halima ake cewa wannan tashi, wannan tashi, wata an ga kamar tafi za ta iya tsayawa a taron ta yi addu'a, wata ko tana ganin ba za ta iya ba. Mun gane wannan shine. So idan aka je inda taro ne mai albarka, mai kima, mai daraja, a nema wacce aka san ta yi tun kafin ta je taron ma. Shi yasa ake cewa wacce za mu sa ki yi addu'a, kar a kira ta unexpected ta zama kawai ta tsorata. Mun gane wannan? Saboda kowa da irin halittar da Allah ya mana. Ba da ni kamar da ni da Anti Halima ne. Kun ga Anti Halima duk taro za ta iya tsayawa. Kamar Juwairiya ne, duk taro za ta iya tsaya misali, ko kamar malama ne, duk taro za ta iya tsayawa. To akwai wanda ko ba za ta, phobia ba zai bar su ba. Phobia ba. Na amsa question ɗin, Anti Halima? Eh, Anti Halima, na amsa question ɗin? Shi ke.
Wani tambaya mai mahimmanci.
To ga wani tambaya mai mahimmanci.
Bayan ta yi addu'a wa malama, ta ce Allah ya saka mata da alkhairi.
Na'am.
Kuma ta ce tana tambayin malama, akan samu dilke na biki.
Na'am.
Sai ya zamo mace ta kwaɓe zigidir, sai pants.
Yawwa, Allah ya miki albarka.
Tana murje jiki.
Allah ya miki albarka. Wannan tambayan ya mun daɗi.
Amin ba.
A kuna mata hasada ne. Malama, Allah ya miki albarka. Da mai rubuta tambaya, Allah masa albarka. Kun san wani abu ne? Duk wanda ya san Juwairiya, kun san na faɗa. Duk wanda ya san Juwairiya ya san na faɗa. Ba ina alfahari ba, amma ina gode wa Allah subhanahu wataala. Ni dai Juwairiya ba zan je gaban wata katuwa kama na ta buɗe jikina ta mun wani dilke ba. Duk dilken da ya kamata in koya, zan biya kuɗin koyan, shiga bayan gida na yi dilke. Muna ganewa? Ina zuwa. Muna ganewa? Macen da ta isa mace yanzu a duniyar nan da ya gurbata, wata ga ainin a ido, ga kambun baka, yanzu ga lesbianism, maɗigo. Wata in kika je kika buɗe jikinki garin gyaran nan, matsala ne. Ai duniya ce ta zama haka. Mun gane wannan? Duniya ce ta zama haka. Wata jikinki ba kyau, wata bakinta ba kyau. Kina buɗe jiki, ta ce kin ganta nan ta sa kaya mata kyau, wuyanta kaza, sai a dinga baza ki a gari. Jiki sirri ne.
Amma duk wata dilke da kika sani ki koya. Ni ban yarda da dilken da zaki je ki koya ba, ki je masu dilken su siyar miki, su koya miki inda zaki, ki biya su kuɗi, ki dawo gida ki zo ki. Ƴaƴanki suna nan, ki sa wata ƴarki ta goge miki baya, ta gyara miki, je ki zauna da dilken ki gyara jikinki. Yau zaki, gobe zaki, kin ga kin yi asirance, mijinki zai zo ya ga jikinki. Ba kullum zan je dilke ba, gobe zan je dilke. Mun gane wannan? Ni gaskiya kulle yau shawarar da nake bayarwa kenan. Ni na fi son mata ta koyi dilke da kanta. Wani ilimi ne na gyaran jiki wa ƴa mace ita ma da zai mata insha Allah rabbi. Mun gane wannan? Mun fahimta? Ai mace ana son ki da gyaran jiki ko da yaushe. Yanzu kamar misali Ramadan ya kama, kullum kina tashi akwai stress, zaki tashi da asuba, zaki sallah, zaki dafa abinci, sallah ana so kuma ki fes fes. Ba za ki dirke ba? Idan a cikin gidanki ne, kinga ko da daddare ne zaki, ba sai kin je wurin wata ana layi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ki kayanki. To.
Sai tambayan ta na biyu. Dan Allah malama, amarya wani kalan shiri ya kamata ta yi kafin ta yi aure?
Akwai shiri iri-iri. Shirinki na farko shine niyyar ki wannan auren, shine shirinki na farko. Ki ji tsoron Allah a game da auren da zaki, ki san cewa wannan auren ne zaki yi shi saboda yardan Allah da fusun da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki sa duk wata biyayya da tsari irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata magabata da suka ci riba a aure, ki nemo tarihinsu. Shi ne tsari na farko. Abu na biyu, ki nemo matsalolin auratayya da yasa aure ke mutuwa. Me ne yasa aure ke mutuwa? Sai ki nemo wannan matsalolin, sai ki zauna ki fara ƙoƙari akan matsalolin, menene zaki kar ki samu irin wannan matsalolin. Abu na uku, abin da ya kamata ki gyara a cikin gidan auren shine ki nema yadda ake tsafta. Bacci tukunna, za ki rage bacci. Idan ke mai tashi ne ƙarfe 6, sallan asuba ma ba a yi, ki rage shi. Ki normalizing. Kullum abin da nake faɗa, ƴaƴanmu suna wahala a aure ne. In an je an kai su aure, za ki ga mace za ki tashi, da kina kwance ke kaɗai ne, sai dai ki tashi. Wani lokacin sai ki samu mamanki ma ta ɗora wanka. Wannan fa ba haka ba ne, wallahi baki saba ba. Shekaran farko na aure, ni da kan Juwairiya na wahala. Kwanciya kusa da wani, kwanciya kusa da wani baka saba ba, akwai wahala. Ba za ki bacci ba ma, ba bacci, ba kya bacci fa. Sai ki to baki saba ba, abubuwa na faruwa, baki saba ba. Akwai abubuwa ba a sabawa. Yawwa, abubuwa na Allah da gaskiya, hajiya kina dariya, abubuwa ba a sabawa. To wannan kawai ya ishe ki dinga tashi da daddare. In kika tashi ko zuciyarki ya saba da wannan, wani lokaci sai kiga yarinya tana ta ramewa, tana yarinya fa mai mutunci nake faɗa. Akwai yan mata iri iri. Wata da ta tambaye ni kwana 3 da aure, wai an ce ana jin kaza kaza, malama ni ban ji ba. Wannan abin da na gaya mata ba ni ma na so sai dai. Mun gane wannan? Bayan wannan, ki koya, in kika tashi da wannan asuban, sai ki dinga kamanta a gidan mamanki. Yaushe zan gyara gado, yaushe zan yi kaza, yaushe babanki yana nan ki dan mashi breakfast, in wani wanki na nan ki dan yi breakfast sharp sharp, su kunu su waye kin yi, kina practicing gidan auren ne. Wata ɗaya, wata 2 idan kika yi wannan, ana kanki gidan aure, sai mijinki ya ganki kawai daban. Kai, wannan mata akwai ƙoƙari, kafin in farka har ta yi wanka, ta yi kaza, ta yi kaza, saboda kin fara yi a gidanku. Amma rana ɗaya, bayar Allah, ciwo zaki ba ki iya ba. An kau da budurci, ga jiki kina fama, ga 'yan ganin amarya suna zuwa da safe, kuma dole ki dafa abinci ana jiran ki. Wallahi sai ki ga ciwon baki hankali ba, sai ana sa ruwa asibiti. Mun gane wannan? A cikin hirar da zaki yi, dole ki nema wani irin kaya yake so mace ta sa, wani irin kwalliya yake son ki, kaza kaza, dole ki nema. Ki daina copy wrong. Idan mijinta yana son skirt ne, ke ba mijinki skirt yake zo ba, ki nema abin da yake so. Idan kika sa ne zai sa miki albarka, ya ganki idon shi ya ji daɗi. Ki koya irin iya magana, ki koya iya taku, ki koya shagwaba. Shagwaba ni na wani namijin daban, nawa daban. Kuna ga kullum na faɗa, duk yadda zaki zaman aure, ki san wa kika aura. Ki daina koyon na Michael Jackson, ki daina koyon Hausa film, ki daina koyon na India. Kowane ɗa namiji ya bambanta. In kika zo na kika shan mijinki, wallahi kin huta. Wani kawai kina zuwa wurinsa, ya zo ya ga kawai kin zauna a ƙasa a gefensa, ya fi masa daɗi, ya ji wannan mutuncin. Wani idan kika zo da safe ya ga kin zauna kina yallaɓai ina kwana. Wani ko zai fita kin sa masa hulan na an feshe mishi turare. Zaki sarkin dawa idan ya fito, dole ƙananan dabbobi su kauce. Ga na Juwairiya ya fito, dole a ba shi hanya. Gashi ta ce ƴarki ko ƙanwanki, ta ce ƙanwanta ta masa kirari ko sai yana mata karin 500, yana zuba mata 500. Ta iya kari, yana fita hankalin shi kwance. Yanzu baki iya komai ba, kina kallo, kina kallo, sai ki yi, ki yi, ki yi, yana fita, a dawo lafiya nawan, Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya baka halal yallaɓai, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya albarka, yana yayi nawa, ina zuwa sai na dawo, ana dariya. Sai ki ji sai ki shekara 2, 3 baka zuwa asibiti, lafiyar ki kalau, babu depression, babu komai, lafiyar ki kalau.
Saboda ko in ya tafi, ki yi alwala lokacin walha, ki yi sujada, ki gaya wa Allah, ki yi walha: ya rabbul izzati, ga bawanka can ya fita, Allah ka bashi halal, Allah ka bashi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ka sa mijina ne daga duniya har lahira. Abin da zai shigo mana na gulma, na lalacewa, Allah ka tsare mu. Allah na roƙe ka ƙara mana danƙon soyayya. Ya Allah, kada ka wulaƙanta wannan auren. Ki ta gaya wa Allah ya tafi. Wula wula da daddaren kika roƙe shi, in ya ce eh, tashi ki ba da raka'a biyu ko uku, kika tashi gaya wa Allah. Ki ta roƙon Allah, kika yi sadaka, ki ta tawassuli. Maman shi ta zo, ki rungume su, ƴan uwa ki rungume su. Idan wani ya zo da kaifin baki, addu'a ki sai masa haka, ka ka haka ne. To kin zauna kina ta kallon Nigerian film, kin zauna kina bin series, lokacin sallah ya wuce ki. Ba dole bala'i ya shiga gidanki da masifa ba? Za ki shiga bayan gida babu addu'a, shiga gida babu addu'a, fita babu addu'a, duk wannan babu, baki iya ba.
To malama, kar ki nisa, ga wata a cikin maganar ki. Wai sallan daren ma sai ta tambaya kenan?
Sai kin tambaye shi. Baki sani ba? Eh, idan mijinki
Daidai da wata gata nan ta ce wai
idan mijinki mai son kankamewa ne.
Nafila.
Na?
Sallan dare da azumin nafila.
Eh.
Sai ka tambayi mijinka?
Sai ka tambaye miji, sai dai idan matafiyi ne, baya gari.
To har ta ce har ko in baya gari?
A'a, idan baya gari, misali baya nan, ai baya bukatan ki. Ko ai baya nan, baya bukatan ki. Idan baya gari zaki iya yin azumin ki. Amma idan yana gari zai iya kiran ki da rana, da safe, da daddare, matakar kin san darajar auren ki. Mun gane wannan? Ya aure ki ne ya biya sadaki dan ba zai je yin zina ba. Ya biya sadaki ne don ba zai je yin zina ba. Saboda haka abin da ya kamata ki sani shine ki tara mutuncin shi ki wannan kwalliyar, kin cajan baki. Kuma ko kin ɗau azumin, yana da hurumin ya karya azumin. Sai ya karya azumin. Ya ce miki zo, kar ki ce masa ina azumi fa. Zuwa zaki. Ko baki ji ba? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai ɗaya a nan.
Akwai ɗaya, bari mu ansa ɗaya.
Sauran tambayan ta na ƙarshe, malama, don Allah inda hali ki mana bayanin yadda ake bikin aure a musulunci.
Inda hali muku yadda ake bikin aure a musulunci. Abin da nake so mu sani, bikin aure a musulunci, idan za a yi biki bayan an yi nema irin na musulunci, wannan sai dai mu fara daga nema. Ba ku bani ba sai next week mu yi topic akai. Ko? Eh, ku yi haƙuri, sai mu yi topic. Abin yana sai mu ɗauko daga nema, sai mu yi kaza kaza, sai a ɗan samu saboda yaran mu, sai a zo kan biki. Ku yi haƙuri, sai mu ɗan yi next week. Eh, insha Allah, yayi yawa in dai zan ba da abin da ya dace. Eh, an gama wannan question, wancan question ma an gama. An ce a dakatar sai gobe, ni ba na nan. Eh, wa alaikum. Babu kullum in ta zo shekara 3 kenan, da Allah a sa baba addu'a, idan tana ciwo, tana roƙon addu'a daga al'umma. Allah Ubangiji ya baki lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah Ubangiji ya sa ki mutu da idon ki baba. Allah Ubangiji ya yawa rayuwa da duk wasu masu ciwon ido, da duk masu cututtuka a cikin masallaci, da wanda suke wajen masallaci, da wayanda suke ganin mu ma, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiya cikin mu, Allah ya ƙara musu lafiya. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ba mu wayanda suke kwanciya asibiti lafiya, wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah hore musu, masu ya Allah ya raya musu, wanda ba su ya Allah ya ba su. Allah ya mana albarka, yawa mazajen mu albarka, yawan gwamnati albarka, yawan malaman mu albarka, ya yi wa al'umman musulmi albarka. Masu hidiman wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda nake cewa shikenan, wai kar ku tashi, za a yi wani jawabi ne ko? To ku yi haƙuri, ni zan tsaya daga nan. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na?
Wai kar ki tashi, ki zauna.